رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 156 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 23 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira da shekara 1446, daidai da 25 ga watan 10, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Aimani wan Nuzur. Za mu tashi hadisi na 19, hadisin Thabit ibn Dhahak radiyallahu anhu. Malai ce an Thabit ibn Dhahak radiyallahu an, an karɓo daga Thabit ibn Dhahak, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, cewa Thabit ibn Dhahak yana cewa: nazara rajulun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bakance an yanhara ibilan, cewa zai zo ya soke wani raƙumi bi Buwana, a wani wuri wanda ake kira Buwana. Ya yi alwashi cewa a can zai tahi musamman ya soke raƙumin shi. Bayan haka fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fasa'alahu, sai tambaye Annabi alaihi salatu wassalam game da wannan niyyar da ya ɗauka da kuma bakancen da ya yi. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: hal kana fiha wathanun yu'bad? A can wannan guri na Buwana akwai wani gumki ne a gurin wanda ake bauta ma? Ƙala, sai ya ce la, ya ce a'a. Ƙala, sai yake cewa: fahal kana fiha idun min a'yadihim? Ko akwai wani biki daga cikin bukukuwa waɗanda ake yi a wannan wurin da ya ce zai je ya soke raƙumin shi a Buwana? Faƙala, sai ya ce la, ya ce a'a. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi: aufi bi nadhrika, ka je ka cika wannan alwashi naka da bakancan da ka yi. Fa innahu, saboda yadda lamarin yake, la wafa'a li nadhrin fi ma'siyatillah, ba a cika alwashi da aka yi a cikin sabo Allah. Kaga yanzu wannan gurin da ya zamanto akwai wani gumki ne, ko ya zamanto akwai wani biki da taro da ake na idi daga cikin iduna na jahiliya na bautar gumaka da sauransu, da Annabi zai hana shi alaihi salatu wassalam. Kenan da cika wannan alwashin, wannan bakancen a wannan gurin sai zamanto haramun ne. Wala fi qati'ati rahimin, haka ba a cika alwashi na yanke zumunta. Misali, mutum ya ɗauki alwashin cewa zai yanke da wani daga cikin 'yan uwan shi, yayi bakance akan wannan, wanda yin haka zai gadar da yanke zumunta, to sai zamanto haramun ne, wannan ba zai halatta ba. Wala fi ma la yamliku Ibnu Adam, haka mutum baya bakance ko alwashi cikin abin da ɗan adam bai alwashi cikin abin da baya mallaka, kamar kai bakancen sadaka da motar wani ko kuma akuyar wani. To kaga wannan duk ba abin da kake mallaka ne ba. To idan ya zamanto haka, sai mutum kai kafara ta rantsuwa kamar yadda bayani ya gabata a jiya. Malai ce rawahu Abu Dawud, ya rawaito wannan hadisi, wa Tabarani, da Imam Tabarani, wal lafzu lahu, kuma wannan lafazin na At-Tabarani ne. Yace wa huwa sahihul isnadi, wannan hadisi din isnadin shi ingantacce ne. Walahu shahidun, kuma yana da ma shaidu, min hadisi Kardam, ta hanyar hadisin Kardam radiyallahu anhu, inda Ahmada, a gurin al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Kardam ibn Sufyan kenan, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yana daga cikin Banu Thaqif.
Ibn Hibban ya ce lahu suhbatun, sahabi ne, ana lissafa shi cikin mutanen Makka, yana daga cikin matasa da yaran ainihin sahabbai. To wannan hadisin kuma daga cikin abin da yake karantar da mu, yana nuna cewa musulmi ba a halatta mishi ya kamantar da kanshi da mutanen jahiliya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da sahabin ya ce, Thabit ibn Dhahak yake cewa lokacin da wannan mutumin ya zo ya gaya ma Annabi ya yi bakance zai je Buwana ya soke raƙumin shi a can, sai ya tambaya ko akwai idi ne na mutanen jahiliya, dan kada ya zamanto ɗabi'u da halayyan mutanen jahiliya su ne suka rage tare da shi har yanzu. To kaga inda wannan abun ne ya rage tare da shi na mutanen jahiliya, da Annabi alaihi salatu wassalam zai sake mishi nasiha da wa'azi da karantarwa. Shi yasa idan ka kalli nassoshi na shari'a tun daga Alkur'ani har sunna, za su baka wani fiƙihu mai mahimmanci. Shine duk lokacin da ya mutum ya musulunta, ya shigo a musulunci, to lalle a zauna a karantar da shi, a yi mai tarbiyya, a cire shi daga ɗabi'un jahiliya. Lalle duk lokacin da mutum ya tuba, ya bar bid'a, ya dawo cikin sunna, to lalle ya zauna ya koyi sunna da tarbiyyar sunna da ilimin sunna. Kada ya zauna da tsohon halin da yake a kai. Saboda idan ya zamanto ya shigo musulunci ko ya shigo sunna, amma ba a karantar da shi musuluncin ko sunnar ba, ya aje bid'o'i da galgajiya da ɗabi'un jahiliya da ke tare da shi, abinda zai faru shine idan ya shigo cikin musuluncin ko cikin sunnar, in aka ba shi dama zai iya ƙirƙiro ma mutane wani sabon bala'i. Idan kuka ɗauka, ku dubi mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suka zauna cikin jahiliya tare da Fir'auna ta bautar gumaka da girmamar da gumaka. Bayan Allah ya hallaka Fir'auna, su an tseratar da su. Saboda me aka hallaka Fir'auna? Saboda kafirci da shirka. Bayan wannan sai suka zo suka wuce ga waɗansu mutane kuma suna bautar gumki. Wannan abin da Annabi Musa ke raba mutane da shi da shirka, suka isko waɗansu na yin shi. Da suka ƙarasa gaba sai suka ce ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Da dai su ma a samu ɗansu 'yan ƙananan gumaka a yi musu wanda za su rinka bauta ma, kamar yadda mutanen, kamar yadda mushrikai suke da 'yan gumakan da suke bauta ma. Kaga wannan tunanin tunani ne na ɗabi'ar jahiliya wanda sun musulunta amma bai rabu da su ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce musu, innakum, lalle ku ɗinnan mutane ne wanda tajhaluna, kuna jahilci da wauta. Haka Abu Waqid al-Laythi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da suka musulunta sun hita za su je yaƙin Hunain, sai suka zo suka ga waɗansu mushrikai daga cikin kahirai wanda akwai uwayen magariya wanda suke rataye makamansu, takubbansu, suna neman albarka. Waɗannan sabin musulunta su Abu Waqid kenan, da aka ƙarasa gaba sai suka ce to su ma Annabi alaihi salatu wassalam ya neman musu wata uwan magariyar da za su rinka rataye makamansu su rinka neman albarka kamar yadda waɗancan mushrikai suke yi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu, abinda kuka faɗa ɗin nan daidai yake da abinda mutanen Annabi Musa suka gaya mai na cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, su ma a sa musu abun bauta kamar yadda mushrikai suke da 'yan gumaka da suke bauta ma. To shine wannan mutumin ka yadda Sabit ibn Dhahhak yake faɗa a wannan hadisi, shi ma sai gashi ya zo sai ya ce ya ɗauki alkawali zai je Buwana ya yanke dabbar shi ko ya soke raƙumin shi. To dan kada ya zamanto ɗabi'un jahiliya ne ke tare da shi har yanzu, sai Annabi ya tambaya alaihi salatu wassalam, a gurin akwai wani gumki na jahiliya? Aka ce babu. A gurin akwai wani biki da ake taruwa a yi na jahiliya? Aka ce babu. Sai ce to ku je Ma'ana ka je ka isar da, ka je ka cika wannan bakancen da kai. In kuka sauko kuka zo ƙasa, lokacin da Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wani bai Yahude ya ce ya musulunta, da ya shigo a cikin musuluncin sai ya ɗauko waɗansu tunani wanda asali a addinin Yahudu suke, wanda ya zama a kan shi, sai kuma ya shigo da su a musulunci. Dalilin wannan sai aka samu wata ƙungiya da ake kira 'yan saba'iyya, wanda su ne asulin rafidanci da shi'anci a duniya. Me ya kawo wannan? Wani bai Yahude ne ya ce ya shigo musulunci, ya ɗauko tunanin jahiliya na Yahudawa ya shigo da shi a cikin musulunci, cewa duk annabi dole yana da wasiyi wanda ya bar ma wasiya, wanda zai karɓi jagoranci a bayan shi. Da haka annabi ma dole yana da irin wannan, kuma shi ne Ali bin Abi Talib. Duk wannan rigingimun da aka yi, da aka zo aka bijire ga Uthman, aka hito aka kashe Uthman a matsayin shi na khalifa na uku daga cikin khalifofin Annabi alaihi salatu wassalam, duk wannan fitina ta Ibn Saba al-Yahudi tana daga cikin dalilanta. An fahimci wannan? To har a wannan zamani namu in ka gangaro, za ka samu waɗanda suke baro bid'a su ce sun shigo sunna. Mutum ba tare da ya je ya yi karatun sunna ba da aƙidar sunna, sai ka ga saboda sakaci na Ahlus sunna sai a baiwa mutum masallaci, a tara mai ɗalibai, a bashi mimbari ya rinka karantarwa. Yau da gobe sai a waye gari a cikin tahiyar ya ƙirƙiro wata bid'a. Shi ne abin da Muhammadu Yusuf ya yi, Boko Haram, da sunan cewa su da tsohon 'yan shi'a ne, sun tuba sun bari. Sai aka buɗa musu ƙofa, suka zuwa masallatai suka yi ta da'awa da karantarwa da sunan sunna. Kamin ka ce mai sai ga sun bullo da wata aƙida wadda ake kira Boko Haram, wadda kowa sai da ya ji jiki dalilinta. Shi yasa ku ga salaf magabata ba su da sakaci irin wannan wanda ake samu gare mu yanzu. Haka kawai mutum zai sallama a masallaci, an gama sallah, ya ce liman ina so in yi wa'azi. Liman ɗin da ya hishe wuta sai ya ce mai bismillah. Bai san shi ba, bai san aƙidar shi ba, bai san manuhohin shi ba. Ko kuma mutum kawai dan yana Kala Kato a yau ko yana shi'a a yau, sai ya zo a bashi mimbari sai ya ce ya tuba. To tun da ka tuba yanzu me ya rage? Ka koma makaranta ka koyi sunna. To yadda yake a malami a shi'a ko ɗariƙa ko Kala Kato, haka kawai zai ci gaba da sunna ba tare da ya karanta ta ba. Shi ke sa sai ta aihwar da bala'uka masu ɗimbin yawa. Da haka mutane ku daina sakacin ba da mimbaranku ga waɗanda ba ku san su ba ku san aƙidarsu ba, ko ku sabon shigowa, ku bar shi ya zauna ya ta karatu. Tunda ba dole ba ne sai shi ɗin ya zama mai wa'azi. Dama akwai masu wa'azi wanda sun karanci sunna suna karantar da ita. To amma in kana irin wannan taka tsantsan, sai mutane wani lokaci ba su fahimtar ka, sai a ce wani tsatsauran ra'ayi gare nan, wani ya zo ya ce za ya yi wa'azi sai ya hana shi. Su ba su san cewa in ya zo ya yi wa'azi, in ya shuka ɓanna kuma kai ne zai bar ma aikin. Haka ne ko ba haka ba? Yalla waɗansu kuna tuna a daidai nan kusan gurin nan da arma yake, wata rana mun gama juma'a sai wani ya miƙe ce yana da jawabi, na ce bismillah. Sai ya ce wata aya ta sabko mi, sai ni ce ya shuru, ba mu buƙatar bayani shi. Sai waɗansu na ce a liman ka bar shi, ce a ba wani bayanin da zai yi. Ita shubuha in aka bar ta ta hwada a kunnen mutane, wani bayanin ka bai hudda mai ita. To amma da yake mutane ba su san haɗarin shubuha ba, magana mutum zai iya yi a minti ɗaya ya lalata ma aƙida ba ka sani ba. Sai a bar mutane kai ta raddi shekaru an kasa fahimtar ka. To wannan sakacin shi yake kawo irin wannan ɗin. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah, anna rajulan qala yawm al-fath, wani mutum aka zo a ranar buɗe Makka, ranar fathu Makka, ranar da Allah ya dawo da Makka a hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Sai mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inni nazartu in fataha Allahu alayka. Yace shi yayi alwashi cewa in dai Allah ya buɗa ma Annabi alaihi salatu wassalam Makka ta garin Makka, ya ce an usalliya fi baiti al-Maqdis, ya ce zai je yi sallah a Baitul Maqdis. Wato alwashi yayi in dai Allah ya sa Makka ta dawo a hannun Annabi alaihi salatu wassalam, to shi bakancan da yayi zai je Baitul Maqdis a masallacin Falastin, Masjidul Aqsa, Zai je can yayi sallah. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi salli hahuna, kai sallar ka a nan, kai sallar ka a nan gurin, salli hahuna, kai sallah a nan. Me yasa bai ce ya je Baitul Maqdis ba? Ha? Eh. Saboda sallar Makka ta hi falala sama da sallar Baitul Maqdis. Wani ya ce kuma saboda yayi nisa. Haka ne? Abinda malamai suke cewa a nan shine abinda Ukasha ya faɗa, cewa kamar yadda muka karanta da ku a baya, cewa masallacin Makka cikin masallatai nan guda uku shi yayi falala sama da kowanne, sannan masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, sannan Masjidul Aqsa. To idan mutum yayi alwashi game da wani masallaci daga cikin masallatayya cewa zai yi sallah a cikin shi, to in ya samu wanda ya ɗara wannan masallacin, to zai iya yi sallah a cikin wanda ya ɗara, sai ya zamanto wancan nauyin ya sauka a kan shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi kai sallah a nan. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, faqala, ya ce salli ha huna, kai sallah a nan. Fasa'alahu, ya sake tambaye shi, faqala, sai Annabi ya ce sha'anaka idan, yana yanzu kai ka san sha'aninka. Ka tambaye fatawa so ɗaya an ce ma kai sallah a nan, fatawa so biyu aka ce i sallah a nan, ta uku sai ya ce to yanzu kai da sha'aninka. Me ma'anar kai da sha'aninka? A kai ka san halinka. In ka ga nan ba za ka tsaya kai ba, ka tafi can, kai ka ɗaukan makanka yanzu. Amma ka tsaya kai a Baitullahi haram ɗin ya hilada sama da inda kake so gaje ɗin. An fahimta? Kun sa akwai masu irin wannan hali a fatawa. Za ka bai wa mutum amsa sai ya ji kamar bai gamsu ba, sai ya yi tsammanin wala Allah baka gane ba ne, sai ya sake maimaita tambayar, sai ka bashi dai wannan amsa, bai hana ya maimaita. Wani lokaci masu waswasi suna da irin wannan, wanda suke da waswasi a ibada suna da irin wannan. Wannan wani lokaci kuma irin masu son sauƙin nan, mutum ya jajabo abu aka nuna mai abun ba zai yiwu ba, sai ya ce a wai kamar ga yadda nake, ka ce eh haka din dai bai halatta ba. In dai kana ba mutane amsoshi za ka ga ɗabi'u iri-iri. Malam Suleiman Ruhaili yake cewa waɗansu da suka zo neman fatawa, wata business ce suka zo da ita, suka tambaye shi ya ce haramun ce. Suka ce malam ka je dai ka ƙara faɗaɗa bincike, ce ba laifi. Ya je ya faɗaɗa binciken, ya ce musu haramun ne. Suka ce to malam yanzu me ra'ayinka a baka kaso kaza cikin 100? Ya ce ko haka ɗin haramun ne. Kaga yanzu ana so a sai me? Ana so a sai fatawar. Kuɗi ne ko masu yawa ha? Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadithin, wa Abu Dawud da al-Imam Abu Dawud, wa sahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga annabi alaihi salatu wassalam cewa annabi yana cewa la tushaddu rihal, ba a ɗaura kayan balaguro. A mutum ba zai kimtsa kayan balaguro ba ya ɗaura misali kimtsa jakin shi ko dokin shi ko kuma taguwar shi ko abun hawa a zamaninmu ko wani iri ne, ka ce za ka yi balaguro saboda ibada, illa ila thalathati masajida, sai zuwa masallatayya guda uku kawai. Na ɗaya Masjidil Haram, masallaci mai alfarma na ɗakin Ka'aba, wa Masjidil Aqsa, da masallacin Baitul Maqdis, wa masjidi, da kuma masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin na al Imam al Bukhari ne rahimahullah. Da haka ga gini kan wannan bai halatta ka ce za ka yi balaguro dan ziyarar kabarin malam wani ko shehu wani ko waliyi wani, saboda baya cikin masallatayyar nan guda uku. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu qala, Umar Ibn al-Khattab yake cewa qultu ya Rasulullah, Umar yake cewa ya manzo Allah alaihi salatu wassalam. A nan malam bai yi bayanin yaushe ne Umar ya yi wannan maganar ba. Asalin abin da ya faru kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim, an dawo daga yaƙin Hunain ne, sai Umar ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ni nazartu, ya ce ya yi alwashi da bakance fil jahiliya, tun a zamanin jahiliya, na cewa an a'takifa, zai itikafi lailatan na dare ɗaya Fil masjidil haram, a masallaci mai alfarma. Qala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce aufi bi nadhrika, ka je ka cika wannan alwashi naka da bakanci. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito shi. Wa zada al-Bukhari fi riwaya, al-Imam al-Bukhari ya kawo wani ƙari a cikin wata riwaya cewa fa'takafa laylatan, Umar bin al-Khattab sai ya je i'tikafi dare ɗaya. Da wannan malamai suke cewa Umar lokacin da ya wannan bakancen ba musulmi ba ne. Kina wannan sai nuna cewa idan mutum yana kahiri sai ya ɗauki wani alwashi ko bakance wanda alheri ne ba saɓo ba ne, to ko bayan ya musulunta ne yana nan akan shi. Shi yasa kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa Umar bin Al-Khattab ka je ka cika wannan alwashin naka, saboda itikafi asalin shi aiki ne na alkhairi da ibada. Kitabul Qada'i, littafin da za a yi bayani game da alƙalanci a musulunci. Alqada, alƙalanci a musulunci kenan. A larabci kakan ce qada yaqdi qada'an, qada yayi hukunci, yaqdi yana hukunci, qada'an hukunci, fa huwa qadin, da haka ya zamanto alƙali kenan. Kamar yadda muka saba bayani a shari'a akwai bambanci tsakanin alƙalanci da fatawa da karantarwa, ababe ne daban-daban. Abinda alƙalanci shi ne za ka yi wa mutum bayanin hukunci na shari'a, sannan kuma ka lazimta mai hukuncin. An fahimta? Amma kaga a babin fatawa kana ba da labarin hukunci ne kawai, amma ba ka iya lazimta ma mutum. Mutum ne ya kira ka, malam me hukuncin sayar da taba? Sai ka ce haramun ne. Iyakacin abin da ka iya yi kenan. Amma kaga in alkali ne, in ya ce mai haramun ne, zai lazimta ya ce kuma mun hana ka sayarwa. Shi ne bambancin alƙalanci da bambanci na ainihin fatawa. Wa an Buraida radiyallahu anhu, an karɓo daga Buraida radiyallahu anhu annahu qala, Buraida yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa alqudatu thalathatun, alƙalai dai ɗaya daga cikin uku ne. Alqudatu thalatha, alƙalai kalolinsu da irinsu guda uku ne. Alqudatu thalathatun, alƙalai irinsu da kalolinsu guda uku ne. Ithnani fin nari, biyu daga cikinsu ‘yan wuta ne. Wa wahidun fil janna, guda ne yake shiga aljanna. Na ɗaya, rajulun Arafa alhaqqa, mutumin da ya san gaskiya, wato yana da ilimin alƙalanci da gogewa da sanin shi. Faqada bihi, kuma da ya zo yana alƙalanci bayan ya san gaskiyar kuma sai hukunci da ita gaskiyar, fa huwa fil jannati, to wannan zai shiga aljanna. Wa rajulun Arafa alhaqqa, na biyu shine mutumin da ya san gaskiyar, yana da ilimi da sanin ilimin alƙalancin, bayan an zo rikici ga gaskiya ya ganta, ya santa, ya fahimce ta, falam yaqdi bihi, amma ya hukunci da gaskiya, wa jara fil hukmi, yayi zalunci a cikin hukunci, fa huwa fil nari, wannan dan wuta ne. Wa rajulun, wannan na uku kenan, da mutumin da lam ya'rif al haqqa, shi bai ma san gaskiyar ba ne, wato baya da ma ilimin alƙalancin, fa qada lin nasi ala jahlin, yayi alƙalanci kan jahilci, fa huwa fil nari, wannan yana cikin wuta. Rawahu al arba'a, malaman nan huɗu sun rawaito shi. Wa sahu al Hakim, al Imam al Hakim ya ainihin ingantar da wannan hadisi. Da haka wannan sai nuna cewa musulunci bai halatta mutum ke alƙalanci sai kana da ilimi, bayan kana da ilimi kuma kai aiki da shi, lokacin za ka tsira. Amma kana da ilimi ba kai aiki ba, wuta. Ba ka da ilimin kai alƙalanci, wannan kuma wuta za ka yi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man wulli alqada, duk wanda aka nada alƙalanci, Faqad dhubiha bi ghairi sikkin, to an yanka shi babu wuka. Ya yankan zai kama? Ce an yanka wani babu wuka. Ha? Ha? Ya wahala, an ɗora mai musiba, ya azabtu ke. Ga wannan tsoratarwa ne game da sha'anin alƙalanci. Ya ce rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman nan guda huɗu, sahabul Hibban, Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima ya inganta shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban. Akwai tsawatarwa da yawa da ya zo a musulunci game da alƙalanci. Shi yasa kaga salaf, magabata da su gabata, gudun alƙalanci mutum yake. Daga ran da shugaba ya kira shi cewa na za mu naɗa ka alƙali, wani daga wannan daren yake, daga wannan yinin sai bi dare ya bar garin, saboda me? Yana tsoron kada a yanko mai wuta. Abu Hanifa dai da aka sani, ɗaya daga cikin shugaban mazhabobin nan guda huɗu, saboda alƙalanci ya ƙiya, saboda ya ƙiya aka sa shi kusa har ya mutu a kusa. Dalilin mutuwar Abu Hanifa kenan. Shugaba ya kira shi ya ce mishi, kaga Abu Hanifa, mun bincika mun lura ba wanda ya iya alƙalanci kamar kai, da haka za mu ɗora ka alƙali. Ya ce ban iya ba. Ya ce mishi ƙarya kake. Ya ce in ƙarya nike shi ke tabbatar da ban iya ba, saboda makaryaci bai zama alƙali. Kenan yanzu kai da kanka ka ba da shaidu ni ban cancanci alƙali ba. Ya ce ko kai dan Allah ko da tsiya-tsiya. Ya ce wallahi ba zan yi. Sai ya ce a shi a wuri. Bai hita a kurkuku ba har sai da ya mutu. A ciki ya mutu saboda ya ƙi karɓar alƙalanci. Amma yanzu ha waso so malam, cewa ma ake sun yi yawa sai an yi konkur dan ka samu, amma a haka mutum zai yi. Kuma mafi bala'in shi ne ba da hukuncin Allah za ka yi hukuncin ba. Ba ƙaramin tashin hankali ba. Ibrahim ibn Abi Abla, kamar yadda Az-Zahabi ya ka cikin tarjama shi cikin Asiyar, haka wancan asari na Abu Hanifa, Zahabi ya gashi a tarjama Abu Hanifa cikin Siyar. Ibrahim ibn Abi Abla, Hisham ibn Abdul Malik ya kira shi, ya ce kaga ala gafarta mala, mun zauna da kai, mun rayu da kai, mun ga gaskiyarka, mun ga iliminka, mun ga hulɗarka da basirarka da wayonka da ƙwarewarka, da haka za mu naɗa ka alƙali. Ya ce ya khalifatar musulmi, kai shugaban musulmai, ya ce aikin nan ya yi ƙarfi na, a canza ne. Sai shugaban ya yi fushi, ya ce za ka karɓa ko kana so ko kaki. Sai shiru ya ƙyale shi. Can aka jima ya ce ya shugaba, ya ce za ka bani izini in yi magana? Ya ce eh. Ya ce na ga a ƙur'ani Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Ya ce Allah da kanshi ya gitta ma sama bakwai amana, sama ta ce ba ta iya. Ya gitta ma ƙasa ta ce ba ta iya. Ya gitta ma duwatsu suka ce ba su iya. Ya ce amma sai ban ji Allah ya ce ya yi fushi ba. Tare da cewa bayan shi ne, shi ya halicci abun shi, ya ɗora musu nauyi suka ce ba su iya, amma Allah bai hushi ba. Sai kai yanzu dan kana shugaba ka ce za ka ɗora min abu in ce na ƙiya, sai kai hushi. Shugaban da kai shi da kuka yi dariya haka ya tuntsire dariya, ce je ka an yahe ba, je ka nemi wani wanda ba kai ba. To haka magabata suke gudun alƙalanci da shugabanci. Malai cewa anhu radiyallahu anhu, an sake karɓowa daga Abu Huraira. Qala abu annahu qala, Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innakum satahrisuna ala al-imara, ku za ku rinka kwaɗayin shugabanci. Kaga Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a Kitabul Qada dan ya nuna maka cewa alƙalanci ma shugabanci, da haka duk wani nau'i na shugabanci ya shiga a cikin wannan hadisi. Annabi ya ce innakum, lalle ku, satahrisuna ala al-imara, yanayi da lokaci zai zo wanda kuna kwaɗayin shugabanci. Kaga wala Allah zaka iya cewa wannan zamani namu yana ci wanda sai mutum ya biya kuɗi ya zama kandida, sannan ya zama deputy, sannan ya zama kaza, sai ka biya kuɗi sannan ka zan ɗan takara.
Annabi ya ce wasa takunu nadamatan yawmal qiyama. Kun ga wannan shugabancin zai zamanto muku abin nadama da dana sani a gobe kiyama. Za ka yi regretan shi a gobe kiyama. Sai ce fa ni'mal murdi'a. Shi shugabanci in ka ɗauki misalin shi, to kamar ka ce madalla da mai shayarwa. A waɗansu nusakh fa ni'matil murdi'a, madalla da mai shayarwa. Me ma'anar madalla da mai shayarwa? Yadda yaro idan uwarshi na shayar da shi yakan ci moriyar wannan nonon, ya ji daɗi, ya rayu da shi. To haka lokacin da ka samu shugabanci za ka ga kana da ƙima, kana da ido, duniya za ta buɗe gare ka, dukiya a hannunka, al'umma a hannunka, in ka ce a yi za a yi, a bari a bari, abinda ka hukunta shi kenan. To ni'matul murdi'atu kenan. Amma wa bi'satil Fatima, tir da abin da take yayewa. Al-Fatima shine abin da aka yaye, wato wanda ya shugabanci, nadama da tashin hankalin da zai shiga bayan an yanke shi daga shugabancin, to wannan abun da na sani ne, abun yin tir da shi. Me ma'anar wannan? A duk lokacin da tun baka mutu bayan an sauke ka shugaba, ka tambayi wanda suke shugabanci ka ji mutum yake yi. A lokacin da mutum ka ci moriyar shugabanci, ka shi daɗi, kana cikin zamanin ka, sai aka ce lokacin ka ya ƙare, sauka. Ya mutum za ka yi? Lokacin da sarautar ta yaye ka, to yanzu kunci, damuwa, baƙin ciki, wani lokaci walaƙanci ma ke biyo baya. Shugaban da ya biyo baya ya rinka bincike kanka, sai ya ma binciken kwakwaf, sai ya kai ka ya garkame, wani lokaci da ƙarya da gaskiya da a ɗora maka. Bi isatil Fatima kenan, tirda abin yayewar shugabanci, saboda zai zama tuwa abin nadama. To wannan a duniya kenan kamin ka shiga kabari. To haka kuma in ka shiga kabari, ga nadama, ga tashin hankali, ga haƙoƙin talakawa, lahiyarsu, tsaronsu, tattalin komai nasu sai an tambaye ka sosai wallahi. Shi yasa da mutane sun san nauyin shugabanci, da za a bi ka a guje a kamo ka zan shugaba kana gudu, saboda mai kasan za a haɗa ka da bala'i wanda a kan shi waɗansu ke kisan juna a yau, a kan shi ake bayar da cin hanci a yau, a kan shi mutum yake kashe maƙudan kuɗi don ya zama ɗan takara, bayan wannan kuma ya kashe miliyoyi don ya gamsar da mutane su zaɓe shi. To kuma bayan ya hau, kasan dole ya ci riba. Misali, mutum ya zuba miliyan 100 don ya zama ɗan takara, kai yanzu tausayinka kai talaka zai sa ya zuba ma miliyan 100? Kuma da ya zo gurin zaɓen sai da ya ta watsa muku tsaba, wannan tsabar sadaka ce fi sabilillahi? A to kaga zai ci riba shi. Wanda kaga yanzu ka ɗauka gidanka kawai, gidanka akwai lokacin da in abubuwa suka yi yawa a gidan sai ka ji cewa ina ma dai a ce wani ya karɓi shugabancin gidan, kai ka zama ɗaya daga cikin 'yan gidan. Haka ne kuma haka ba? Ga nauyin mata ko mata, ga 'ya'ya, wani lokaci ga jikoki, wani lokaci ga ababe. To ina ga wanda za a ce mutum miliyan 200, manyansu da yaransu, ƙananansu da manyansu, dukkansu ƙarƙashin shi suke, ko mutum miliyan 20. Yanzu misali in kai jagorancin Niger da 'yan adam ɗin da a ciki har dabbobi da a ciki, kai ne za a tambaya akan su gobe kiyama. Eh, dukkan munan da kake ganin mu duk za mu zo mu jera in ka ci haƙƙin mu. Eh, sosai ma. To ya za ka yi? Shi za ga magabata suke gudun shugabanci. Yanzu ba ganin in aka yi mutum naɗin post, aka yi mai nomination, mutane barka suke, suna ta yashi murna. Alhali ba lokacin ne kamata a mai barka ba. Wannan lokaci lokaci ne na a mai nasiha, a yi mai wa'azi, a gaya mai ya ji tsoron Allah, ya san amana, ya san kaza. Radda ya sauka aka bincika ya yi abin da ya kamata ya yi, bai yi ɓanna ba, to lokacin sai a yi mai barka, wane ya tsira lahiya. An gane wannan? Ya ce rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Wa an Amr ibn al-As, an karbo daga Amr ibn al-As radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah alaihi salatu wassalam yaqul, ya ce ya ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza hakama al-hakim, Idan mai hukunci ya yanke hukunci, fajtahada, sai zamanto ya yi ƙoƙari wajen bincike da neman gaskiya, fa asaba thumma asaba, kuma sai ya zamanto ya dace da gaskiyar, to wannan falahu ajrani, yana da lada biyu: ladar ƙoƙarin da ya yi na neman gaskiya da kuma ladar hukuncin da ya yi da ya dace da gaskiya. Wa in hakama, amma idan alƙali ya yi hukunci, fajtahada, ya yi iyakacin ƙoƙari tsakani da Allah wajen bincike, sai ya yi hukunci, thumma akhta'a, sai ya zamanto ya yi kuskure, falahu ajrun wahidun, to yana da lada guda ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Kaga wannan ana zancen mutumin da yana da ilimin alƙalanci, sai wani abu ya taso na wani hukunci, ya tsaya ya yi binciken da duk ya kamata ya nemi gaskiya, kuma sai ya gano gaskiyar, ya yi hukunci da ita, to sai a bashi lada biyu: ladar ƙoƙarin da ya yi na neman gaskiyar da bincikenta, da kuma ladar gaskiyar da ya samu. In kuma ya zamanto yana da ilimin, ya yi bincike iyakacin bincike, hujjojin da ya kamata a tattaro da inda ya kamata a je da abubuwan da ya kamata a tara duk ya yi, sai ya zamanto ya yi hukunci amma kuskure yi. Kaga kuskuren ba da gangan ba ne, to sai Allah ya yahe mai kuskura, kuma sai ya bashi lada ɗaya, shi ne na ƙoƙarin neman gaskiyar da ya yi. Wa an Abi Bakra radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Bakra, annahu qala, Abu Bakra ta yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yahkumu ahadun bayna ithnaini, kada wani yayi hukunci tsakanin mutum biyu, wa huwa ghadbanu, alhali yana cikin hushi. Muttafaqun alayh. Wato a tsarin shari'ar musulunci, in alkali ya zo yana hukunci da yayi hushi, to kotu ta tashi kenan, babu zancen hukunci kuma. Sai an bar shi ya je ya huce, saitin shi da halin shi ya dawo daidai, to sannan kuma sai ya sake taro wanda yake ma shari'a. Saboda me? Idan mutum ya yi hushi, control ɗin shi kubce mai take. Galibi in mutum kai hushi, saitin ka kubce ma yake. Za ka iya furta magana wadda kuskure ce, za ka iya yanke hukunci wanda wannan hushin ne ya gadar ma da shi. Da haka shari'a sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum ka zo kana alƙalanci, to in ka yi hushi baka hukunci. Shi yasa ma malaman fiqh suke cewa hukuncin da alƙali ya yanke a lokacin hushi, in an bincika ba daidai ba ne, to rusa shi ake, sai zama to wannan hukuncin baya aiki saboda ya yi shi ba daidai ba. To haka malamai suke cewa duk abin da yake ɗauke wa mutum hankali ko kuma ya kawar ma da tunaninka da ya dace, to za a yi mai hukuncin irin hukuncin hushi, sai a yi kiyasin shi akan hushi. Shi za su ce misali da alkali zai shiga wani bakin ciki da damuwa, to a wannan lokacin kar a bar shi hukunci. Misali mutum ne matar shi ta rasu, ko gidan shi yayi gobara, yana cikin wannan bakin cikin, sai a ce kuma ya zo ya zauna ya hukunci. Shari'a ba ta yarda da wannan, saboda wannan damuwar tana iya tasiri akan hukuncin shi. Ko wanda bai da lahiya, yana cikin tsananin rashin lahiya, to wannan shi ma ba za a yi hukunci a irin wannan halin ba. Ko misali idan mutum misali yana fama da gudanawa ko ciwon ciki, ko lokacin da yake son ya hukuncin bawali ya dame shi, duk waɗannan abubuwa suna raba hankalin mutum. Da haka sai ya zamanto a shari'a bai halatta ya alƙalanci ba a wannan lokacin. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, annahu qal, Abu Ali bin Abi Talib yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza taqada ilayka rajulani, idan mutum biyu suka kawo ƙarar juna a gurinka, fala taqdi lil awwali, kada ka yi hukunci ga mutumin farko wanda ya ka ƙara, hatta tasma al-akhar, sai ka ji magana ɗaya abokin rikicin nashi. An gano wannan? Kamar misali wani ya zo ya ka ƙara, ba ka cewa to shikenan daga nan mun yanke hukunci, wani mun hukunta mai kaza. La, in tsuntsu biyu na rikici, in ɗaya ya kuka, baka san muryar wa ta hidaɗi ba, wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya, sai ka ji maganganun su guda biyu. Wannan musamman a rikicin aure. Eh, sosai malam.
Ma'aurata suna da wata ɗabi'a wadda Allah kaɗai ya san hakikaninsu. Za ka iya ganin mutum ya zo ya zo na minti 30 yana ɓata maka matar shi, amma kuma wallahi ba bai son ta ba ne. Daga nan mara za ka yi mai ganci ce kaga maganganun ka sun yawa, ga takardar saki, zai ce a ba saki, ƙara na kawo. Aka go ba gaba ba bai son ta ba ne. Haka mace dan ta zo tana ta kushe biyu, tana ta wani lokaci har da kuka, barta hucewa ne take ta yi surutanta da sabbatunta ta ida. Yawwa, ka sa lokaci su haɗu a gaban ka tare, to za ka sha mamaki. Wani lokaci sai ka isko kwata-kwata ba ta da gaskiya, wani lokaci kuma yakan iya zamantowa da gasken ne an zalunce ta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa sawfa tadri kaifa taqdi. In mutum biyu din sun haɗu a wuri guda, wannan yayi magana, wannan yayi magana, a lokacin zaka san yadda zaka yi hukunci. Qala Aliyun, sai Ali bin Abi Talib yake cewa fama ziltu qadiyan ba'du, tun daga wannan lokacin da Annabi ya gaya min wannan magana ban gushe ba ina alƙali, wato yana alƙalanci a bisa kan yadda ya dace, saboda Annabi ya gwada mai ƙa'idodin alaihi salatu wassalam. Ya ka zo ana tarihin alƙalai a musulunci, Ali bin Abi Talib yana daga cikin da suka ƙware alƙalanci sosai, da kuma ɗalibin shi Shuraih, wanda zaka ji ana ce alqadi Shuraih, alƙali Shuraihu kenan. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi wa Abu Dawuda da al-Imam Abu Dawuda wa Tirmidhi wa hassanahu, kuma Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyaukyawa. Wa qawwahu Ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah al-Madini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, irin malamin su al-Imam al-Bukhari kenan, ya ƙarfafa wannan hadisi. Wa Sahabu Hibban ya inganta shi. Walahu shahidun inda al-Hakim, kuma wannan hadisi akwai wani hadisi wanda zai zamanto mai shaidu ya ƙarfafa shi, wanda al-Hakim ya rawaito shi min hadisi Ibn Abbas, ta hanyar hadisin Abdullahi ibn Abbas. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha annaha qalat, an karbo daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Ummu Salama take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muzalla alaihi salatu wassalam yana cewa innakum takhtasimuna ilayya, ku kukan iya yin rigima da rikici da jayayya ku zo a gurina. Asalin hadisin na abin da ya faru, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana gida, sai ji bakin gidan shi ana ta rigima da hayaniya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shine da ya hito gurin su, kamin ma ya saurari karar ko rikicin, sai ya ce ku kuna rigima ku zo a gurina. Wala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, tayuyu wani daga cikinku ko waɗansu sashe daga cikinku su zamanto alhana bi hujjatihi, ya fi ƙwarewa a wajen bayyanar da hujjojin shi da gitta su min ba'din, sama da wanda yake rikicin da shi. Za ka iya samun mutum biyu sun zo rigima, ɗaya daga cikinsu ya yi guda iya magana. Ka sa akwai wanda in dai za a bari baki ya yi magana, to in ba ka yi anniya za ka iya bashi gaskiya ko da yana ƙarya. To shi ne Annabi yake gaya masa habbai alaihi salatu wasalam cewa za ku iya zuwa kuna rikici a guri na, ta yi wani daga cikin ku alhana. Asalin alhana ma'anar shi shine aftan, ya fi wayo. A wata riwayar da ta zo ablaga, ɗayan ku ya zamanto ya fi kai matuƙa a wajen iya bayyanar da hujjar shi min ba'din, sama da sashi. Da haka fa aqdiya lahu, sai ya zamanto na yanke hukunci na bashi gaskiya ala nahwin mimma asma'u minhu, a bisa kan gini kan abin da na jiya daga gare shi. Sai zamanto ka iya magana, sai zamanto ya gamsu da cewa kai ke da gaskiya, sai ya ɗauki haƙƙi ya baka. Sai Annabi ya ce faman qata'tu lahu min haqqi akhihi, duk wanda na yanka mishi wani yanki na haƙƙin ɗan uwan shi, shay'an, na wani abu daga cikin shi, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, ya sani cewa wani yanki na huta ne nake yanka ina bashi. Wato daɗin bakinka da iya tsara zancenka da salon maganarka, idan yasa aka ɗauki gaskiya aka baka, alhali ba kai ne da gaskiya ba, to huta ce aka yanka aka baka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Da haka wannan hadisin kaga yana nuna hatsarin mutum in ka ji ka iya magana ko ka iya tsara zance, kai gini kan wannan, Ka cuci wanda kuke rigima da shi. Kamar yadda wannan zaka samu shi da yawa cikin maza. Wani lokaci zaka ga in sun zo suna jayayya da mace, duk sai ya tattare ta ya hana ta magana, saboda ya san da ta yi magana shi ne mai gaskiya. Ko a'a, ya zamanto ya hita daɗin baki, sai hujjar ta kubuce mata, ya san kuma shi ne bashi da gaskiya, a ɗauki gaskiya a bashi, to bai ci nasara ba, don wannan hutar jahannama ce aka bashi. Hadisin a nan ya ƙare a gurin ku. Tayyib. Akan wannan hadisi malamai suna tattauna wata mas'ala, tunda annabi ya ce fa aqdiya lahu ala nahwin mimma asma'u alaihi salatu wassalam, zan yi ma mutumin hukunci a gwargwadon abin da na ji da gare shi. Kenan akan me ake yanke hukunci? Gini kan hujjojin da masu shari'ar ke gabatarwa. To shin shi alkali yana iya aiki da ilimin shi ya yi hukunci ko kuwa? Me ake nufi da ilimin shi a nan? Kamar ya zamanto ga mutum wani abu ya faru, kaddara alkali ya zo hucewa sai ga wani ya aikata wani abu, sai daga baya aka ƙarar shi wurin shi, sai kaga ya ga abu. To yanzu zai yi hukunci da abin da shi ya sani na wanda ya gani da idon shi, ko a'a waɗanda suka ka ƙarar da hujjojin su kaɗai zai aiki? Wannan malamai suna tattauna wannan. Akwai malaman da suke cewa alƙali bai hukunci da abin da ya sani, sai dai da hujjojin da aka gabatar mai. Waɗansu malamai kuma su ce a'a yana aiki, waɗansu malamai kuma su ce a'a akwai bambanci. Idan abin da ya shafi haƙƙin Allah ne yana iya yayi magana akai, wanda ba haƙƙin Allah ba bai iya yi magana akai. Amma dai sahihiyar magana shi ne akwai gurare waɗanda alƙali yana iya aiki da abin da ya sani, kamar babin aljarhu wa ta'dil. An kawo ma alƙali shaidu, kun yi rigima ku da wani, su waye shaidunka? Sai ka kawo wani tantiri wanda alƙalin ya san shi mutumin banza ne. Nan zai hukunci cewa wannan mutumin banza ne, fasiki ne, ba aiki da shaidun shi dan na san shi. Amma kai da wani da ke rigima, wane ne mai gaskiya? To kowa ya gabatar da hujjojin shi. Irin wannan bai aiki da abin da shi ya sani tsakaninku, wa inna ma zai aiki ne da hujjojin da kuka gabatar mai. Saboda kun ga me yasa malamai suke cewa haka? Saboda annabi alaihi salatu wasallam a zamanin shi duk wata rigima da za ta zo, Allah yana iya gaya mai dalla dalla ga mai gaskiya ga mara gaskiya, amma sai Allah ya bar shi ya yi hukunci da hujjojin da mutane ke kawa dan ya koya ma alƙalai yadda ake alƙalanci a musulunci. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kaifa tuqaddasu ummatun, ta yaya za a tsarkake wata al'umma, ta yaya za a tsarkake wata al'umma, la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim, wadda ba a karɓo haƙƙin mai rauni a gurin mai ƙarfi. Ma'anar wannan hadisin shi ne, ta yaya mutane suke so Allah ya tsarkake su, ya saka albarka a rayuwarsu, ya gafarta musu zunubansu, alhali a cikinsu in mai kuɗi da talaka na rikici, in talaka na da gaskiya, gaskiya shi ta ɓace ke. In mai sarauta da mai rauni suna rikici, mai sarauta kullum shine da gaskiya. Duk al'ummar da ke cikin wannan, to ba yadda za su samu tsarkakewa ta Allah, saboda mai Allah bai goyon bayan zalunci. Zalunci kuma yana da wata ka'ida, kamar da Sheikhul Islam yake cewa kahiri wanda ba musulmi ba idan yana adalci tsakanin talakawa, Allah na iya tabbatar da mulkin shi ya zauna, amma ya rosa mulkin musulmin da bai aiki da gaskiya. Da haka gimshiki wanda ke sa ƙasa ta zauna laya shi ne adalci. Duk wanda ya taka doka a taka shi, mai gaskiya a bashi gaskiya, mara gaskiya ce wani baka da gaskiya. Amma yana zaɓi son ka, in mutum ya saci tanka, in ya saci tukunya ko ya saci kilon sukari, sai a je a hukunta shi. Amma wani sai ya wawashe kuɗin ƙasa sai a ce an yahi majeka. To ba za a zauna lahiya ba, za a zauna lahiya, saboda babu adalci cikin rayuwa. Mulki asulin shi adalci ne. Shi yasa kuka ga Allah ma da ya halicci mutane ya haramta ma kan shi ya zalunci. Saboda da adalci ne sammai da ƙasa suke zama lafiya.
Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi, walahu shahidun, wannan hadisin akwai wani hadisin mai zaman shaidu ya ƙarfafa shi, min hadisi Buraida, ta hanyar hadisin Buraida, inda al-Bazzar, a gurin al-Bazzar, wa akharu, da wani hadisi na daban mai ƙarfafa shi kuma, min hadisi Abi Sa'id, wanda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito shi, inda Ibn Majah, yana cikin sunan na Ibn Majah. Malaman hadisi asali da suka ce shahid shine wani sahabi ya rawaito hadisi, idan ya rawaito hadisin sai wani ɗan uwan shi sahabi ya rawaito kwatankwacin irin abin da ya rawaito, sai a ce hadisin wani ya zama shaidu ga hadisin wani. Kun ga na farko ai Jabir ne. To sai kuma ya ce Al-Bazzar cikin littafin shi Musnad ya sake rawaito wani hadisin da ke zama shaidu ga na Jabir, wanda shi kuma an rawaito shi daga Buraida, da kuma Ibnu Majah wanda shi kuma ya rawaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri. Da haka hadisin guda ɗaya ne, amma sahabbai banban suka rawaito shi. Idan Jabir ya rawaito hadisi, Abu Huraira ya zo ya rawaito irin shi, to sai ya zamanto Abu Huraira hadisin shi ya zama shaidu ga na Jabir, sai ya zamanto ya ƙara samun ƙarfi kenan. Wa na Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, annaha qalat, Aisha take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji, tace na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yud'a bil qadi al adil, gobe ranar tashin kiyama za a kiranyo alƙali mai adalci, yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, fayalqa min shiddatil hisab, sai haɗu da tsananin hisabi da bincike, ma ya tamanna, irin tsananin binciken da zai sa shi alƙalin ya guraci annahu lam yaqdi bayna ithnayn fi umrihi, da ma a ce bai taɓa hukunci tsakanin mutum biyu ba. Rawahu Ibn Hibban ya rawaito shi, wa akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ma ya rawaito shi, wa lafzuhu, a lafazin Baihaqi cewa zai yi gurin da ma bai yi hukunci tsakanin mutum biyu ba, fi tamratin, ko da akan dan dabino. Wannan hadisi da'ifi ne, hadisi wanda bai inganta. Wa ana Abi Bakr radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, lan yufliha qaumun, har abada sam ba za ta yuyu ba waɗansu mutane su ci nasara, wallau amrahum ra'a, wadda suka sa mace ta zama domin shugaba. Lan bi ma'ana nan korewa ce a wajen Az-Zamakhshari al-Mu'tazili, shi a gurin tufidu ta'bid, wadda wannan maganar mai rauni ce, an gina ta ne kan biɗa. Ma abin da hadisi yake nunawa, lan yufliha qaumun, waɗansu mutane ba za su rabauta ba, wanda wallau amrahum ra'a, wanda suka jibintar da lamarin su ga mace. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin asali abin da ya faru shine lokacin da aka naɗa 'yar Kisra ta zamanto shugaba bayan mutuwar babanta, shine labari ya zo ga Annabi alaihi salatu wasallam, aka ce Farisawa sun naɗa mace ta zamanto shugaba. Shine sai ya ce ai duk mutanen da suka naɗa mace ta zama shugaba gare su ba za su taɓa cin nasara. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kaga Ibn Hajar me yasa ya kawo wannan hadisi? Dan ya nuna cewa mace ba ta zama alƙali, mace ba ta zama alƙali a musulunci. A ce ga mace ita ce alƙaliya, haka ake ce mata da Hausa ko alƙaliya za a ce ko a ce da ita ke hukunci, saboda babu ta a musulunci ta yanzu ma a Hausan ba ta da suna. Mace ne ba ta zama alƙali a musulunci. Kuma kun ga nan ga wanda suka san ilimin usulul fiqh, kaga nakira ce fi siyaqin nafi, nakira ce wadda aka koro a siyaqi na korewa, tufidul umum. Wannan sai nuna duk wani nau'i na jagoranci ba a ba mace shi, kuma ba tuzartar da mace ne ba. Saboda mai asali ita mace Allah ya halicce ta ne ta bauta mai, ta ci moriyar duniya, ta yi zamanta a gida, a ciyar da ita, a shayar da ita, iyakacinta ta yi kwalliya, ta kwanta tana jiran ka, shi kenan. Eh, baki aikin mace kenan. Amma wahalar aiki, shiga kasuwa, shiga ma'aikatu, shiga mashari'anta, jagoranci, wanda ba aikin mace ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam har ya rasu bai taba nada mace a wani matsayi ba.
Cewa ta zama ko dai ta zama an kai ta matsayin prefe ko ta zama matsayin gubernar ko ta yi alkali ko so ɗaya. Haka baya Annabi alaihi salatu wassalam duk khalifofin shi da suka yi jagoranci ba wanda ya taɓa yin wannan. La Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali wala su Muawiya wala khulafa'ul muslimin da suka biyo baya. Kwata kwata ba san wannan ba al'adar musulmai. Amma lokacin da Turawa suka zo suka hure muna kunne, suka lalata muna ƙwaƙwalwa, sai aka ce a ai da mace da namiji abu ɗaya ne, ai gogayya. Sai ga yanzu a tsarin mulkin Bature yanzu ana rabon kujeru, mata suna da percentage. Dole idan an samu namiji adadi kaza, to dole ma mace a samu adadi kaza. Har a sojawan yaƙi za ka ga wannan macen da za ta ga kaɗan gare ta ruga da gudu, wannan za ka ba bindiga ce ta yi ma yaƙi zuwa ina? An fahimci wannan? Da haka a musulunci mace ba ta alƙalanci, duk hukuncin da ta yanke banza ne a musulunci. An fahimci wannan? Saboda ba aikin ta ba ne. Daga cikin abin da ke nunawa mace ba ta alƙalanci, mace tana da sur'atul mai, tana da zahin karkata. Ta ga damar da an kai wata mace da ta hushe da kuka, an cuce ni, to ciwon mace na mace ne. Kai shi kenan namijin ka shiga uku. Wannan yana tasiri, mace tana zahin kariya. Kun san ɗan adam asuli yana da ɗabi'ar karkatuwa zuwa ga nau'in shi. Yanzu za ga misali da baƙi da baƙi sai ga suna karkatuwa zuwa ga juna, saboda da baƙi da hori suke karkatuwa ga juna, saboda ɗan adam yana son kalar shi da jinsin shi. To wannan kuma ya yi tasiri ga mace, ya yi tasiri ga mace. To sannan kuma a cikin shari'a komi na iya gittowa, rikici zai iya tashi ta yaya. Sannan kuma cuɗanya da maza da gogayya asali ba aikin mace ba ne, ba aikin mace ba ne. Kawai fitina ce Allah ya jarrabe mu da ita. Ka dubi yanzu yadda duk da yake matsalar abin da ya ƙara muna na ta laihin mu maza. Yanzu duk wata mace da ka gani so take in sahiya ta yi talaga jaka, ita ma ta je ofis. Me ya kawo wannan? Saboda mu ma mazan ba mu da gaskiya. Mace ta zo ta zauna a gidanka, bayan kuɗin kayan miya ba abin da ke haɗa ka da ita. Takalmi sai ta yi dubara ta sayi, tuha sai ta yi dubara ta sayi, kuma ka ce mata karta shi aiki. Wannan hukuncin ya za a fahimce ta? Baka ba da example ɗin ƙwarai ba. Babba ma ka ce ba za ta yi aiki ba, amma ba ka sai mata sutura, ba ka sai mata kayan kwalliya. Ba mamaki in wani abu ya taso a famin su da dangi, wani buki ko sauransu irin wanda ake ba da gudunmuwa, kai ba ka iya ba da gudunmuwar, kuma ka ce ta bar aiki. Ya za mu yi mu haɗa waɗannan ababen? Kaga mu da kanmu ne ke taimaka ana cin nasara a kanmu. Amma in dai mace ce wadda take tunaninta ba sake waye ba, duk ɗawainiyarta ka gamsar da ita, mi za ta tunaninta ce ta aiki? Aiki fa wahala ne, ba wani abu. Kai da an namijin ma da za ka samu yanzu a ce ƙasa ta ɗauke ma nauyin kanka, ka kwanta kawai sai kwana da barci, ba shi kenan ba sai ka huta. To balle ita mace. To wani lokaci namu ayyukan su ke sa waɗansu karatukan ko an fahimtar da mata su ba sa fahimtar su. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci arrashiya wal murtashiya fil hukum, mai ba da cin hanci da mai karɓan cin hanci a hukunci. Aiwa. Wa an Abi Maryam, an karɓo daga baban Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, man wallahu Allahu shay'an, duk wanda Allah ya jibintar da shi wani abu min amril muslimina, na al'amarin musulmai, fahtajaba an hajatihim, sai ya sa shamaki tsakanin shi da bukatunsu, wa faqrihim, da talaucinsu, to shi ma ihtajaba Allahu duna hajatihi, Allah zai sa shamaki tsakanin shi da bukatu ne. Man wallahu, ban ji ba. Eh, ko dai amru ko umuru duk ɗaya ne. Wato abin da ake nuhi a nan, duk wanda Allah ya ɗauki wani jagoranci na al'amarin musulmai ya sa a hannunka, to wannan abu Allah ya sa shi a hannunka ne don ka kula da haƙƙin wannan jagorancin. To sai ya zamanto ka sa shamaki ma tsakaninka da talakawa, in suna son ganinka ba su iya ganinka, Ballantana kokensu ya isha gare ka, ballantana ka ji matsalolinsu. To yadda ka sa shamaki tsakaninka da matsalolinsu, haka kai ma Allah zai sa shamaki tsakaninka da bukatunka. Muawiya radiyallahu anhu lokacin da yana shugaban musulmai, da aka karanta mai wannan hadisi sai hankalin shi ya tashi. Da haka sai ya nemo wani kwamiti, sai ya naɗa waɗansu mutane, ya ce duk mai wata buƙata ko wani koke wanda yake so ya isa ga gwamnati to ya je gurinsu ya gai. Su kuma za su tattara matsalolin mutane sai su zo su ga shugaba sai su isar mai. Wannan shine adalci a hukunci. Tunda wani lokaci idan ya zamanto koken talakawa bai kai ga shugaba, shi ke sa ko yana so ya yi ayyukan bai iya yi. Musamman galibi in kana shugaba Allah na jarraba ka da wani abu. Shine galibin masu zama tare da kai sun hi son su gaya ma abin da za ka shi daɗi. Akwai matsalolin da in sun su ce a wannan ba sai an gaya mai ba, kuma ba sai an gaya mai ɗin ba za su je su ɗauki mataki ba ne, a kawai dai ba sai an gaya mai kan wuce wurin. Shi yasa wani lokaci zaka ce waɗansu shugabanni idan wani abu ya faru sai su ce su ba su ma san lamarin nan ya kai nan ba, saboda bayanai da rahotannin da ya kamata a rinka kai musu ba a kai musu. To kaga wannan dole zamanto in ka zan shugaba ka ɗaukan makanka mataki wanda zai sa ka rinka sanin halayyan da talakawa suke a ciki. Shi yasa ga a lokacin khalifofi a da suke da abin da ake kira al'uyun, 'yan sa idon gwamnati. Ko yanzu akwai 'yan sa ido na gwamnati, amma ba da irin salon da yake a baya ba. Su 'yan sa ido na baya har kukan talakawa da matsaloli suna ɗaukowa su kawo. Sukan shiga kasuwa, su shiga cikin gari, a jan sekire suna mu'amala da mutane, su ji matsalolinsu da damuwarsu, sai su ɗauka kai mu shugaba. Hakan abu ne wanda ya shahi sekirite da sauran duk suna isar mai. Akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi. Yace sannan kuma wa Tirmidhi da kuma al-Imam at-Tirmidhi. Hadisi ne suka rage a babin? Ha? Tayyib, ku yi haƙuri mu karanta su sai mu san mun yi da babin. Uku, wani ya ce huɗu kuma biyu ne ni a gabana. Tayyib, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Abu Hurairah, Abu Hurairah yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci arrashi wal murtashi fil hukmi, da mai ba da cin hanci da mai karɓan cin hanci a wajen hukunci. Misali ya ba alkali cin hanci dan a juye shari'a, dukkan su da shi wanda ya ba da da alkalin da ya karɓa duka annabi ya la'ance su alaihi salatu wassalam. Idan aka ce la'anta kuma shine Allah ya nisantar da kai daga rahamar shi kenan, ba kai ga rahamar duniya ballantana ta lahira. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi wal arba'a da malaman nan guda huɗu, wa hassanahu Tirmidhi ya ce hadisi ne kyaukyawa, wa sahabu Hibbana, haka Ibn Hibban ya inganta shi. Walahu shahidun min hadisi Abdullah ibn Amr, hadisin yana da shahid a gurin Abdullah ibn Amr inda al arba'a, a gurin malaman nan guda huɗu, illa Nasa'i, in banda al Imam an-Nasa'i. Wa ana Abdullah ibn Zubair, an karbo daga Abdullah ibn Zubair annahu qala, yake cewa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasalam ya yi hukunci na cewa annal khasmaini, masu rigima guda biyu da ke shari'a, yaq'udani, za su zauna bainal hakimi, tsakanin mai hukuncin. Yace rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi din da'ifi ne, amma malaman musulunci duk sun yi ittifaki cewa idan aka zo za a yi shari'a tsakanin mutum biyu dole a daidaita su, ko da a mazauni ne. Misali ba za a ɗauko ma wannan kujerar katako a ce mai zauna, a ce wannan tun da babban mutum ne a samu mai salon ya zauna. Dole ya zamanto a gaban alkali daidai wa daida suke, ko da a gurin zama. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.